Akwai abin da aka daɗe ana firgita tunanin mutane da shi, aka daɗe ana ba wa mutane tsoro da shi. Wannan abun shine sunna. Bini-bini sai a ce sunna, bini-bini sai a ce ahlus sunna, bini-bini sai a ce sunna. In ka yi inkarin wani abu wanda ya tabbata a cikin littattafan hadisai, sai a ce kai ɗin nan kana inkarin sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To kuma abin da yake faruwa shine mu kwata-kwata ba ma inkarin wata ɗabi'a daga cikin ɗabi'un Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Innama muna inkarin wato munanan ɗabi'u da aka jingina su zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wa sallam cewa ɗabi'unsa ne. Mu kuma sai muke cewa a'a, ba ɗabi'un Annabi ba ne sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Sunnar da ake cewa sunna, ya ‘yan uwa musulmai, duk da babu cikakken lokaci, zan iya cewa idan da a ce yadda mutane a yanzu suke kunzuma lamarin, wato lamarin maganar sunna, bini-bini komai a ce sunna, ya saba wa sunna, ba shi a cikin sunna, bai dace da sunna ba. Kai, wallahi da a ce wannan abun tabbatacce ne a cikin addinin Musulunci, lallai da mun ji ambatansa ya gangaro a cikin Alƙur'ani mai girma. Amma abin da kullum yake kulle mana kai shine ana taka wato karaɗi a cikin gari, ana ta zagaye kunnuwan mutane da cewa sunna sunna, har ana canza kallo ga wanda baya raba kansa da sunna ɗin, ana ganin cewa shi wani kalan mutum ne. Ita wannan sunnar da a ce aba ce tabbatacciya a cikin addinin Musulunci, to da ya kamata ambatanta da wannan ma'anar da ake bata a ce ya zo a cikin Alƙur'ani mai girma. Amma abin mamaki, yan uwa musulmai, Allah subhanahu wa ta'ala ya ambaci sunna a gurare tara a cikin Alƙur'ani mai girma. Ya kawo ta da siga ta jam'i na sunan a gurare guda biyu a cikin Alƙur'ani mai girma. Amma abin da zai kulle ma kai ya baka mamaki, kakaf cikin guraren da aka samu ambatan sunna a cikin Alƙur'ani har so 11, guda tara a ciki gabaki ɗaya sun zo ne da mummunar ma'ana, sun zo ne da ma'ana abin tsoro, abin gudu, sun zo ne da ma'anar hallakarwa. Na san baka fahimta ba, bari mu karanta a gurguje. Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa yana cewa: qul lil ladhina kafaru in yantahu.
قل للذين كفروا إن ينتهوا يغفر لهم ما قد سلف.
Wa in ya'udu.
وإن يعودوا فقد مضت سنة الأولين.
Allah ya ce qul lil ladhina kafaru, ya Rasulallah, ka faɗa ma waɗanda suka kafurta, in yantahu, idan suka hannu suka daina abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya hane su gabarinsa, ya ce yughfar lahum, to fa za a gafarta musu ma qad salafa, abin da ya gabata. Sai Allah ya ce wa in ya'udu, amma idan suka koma kan mummunar ɗabi'a su ta laifi, Allah ya ce faqad madat sunnatul awwalin. To fa haƙiƙa wato sunna, hanya sunna, ɗabi'a ko mu'amala irin wacce aka yi wa mutanen farko ta wuce. Wata irin mu'amala Allah subhanahu wa ta'ala ya yi wa mutanen farko waɗanda suka kangare wa Allah subhanahu wa ta'ala? Kowa zai iya amsawa da cewa wannan sunnar Ita ce hallakarwa. Sunnar Allah akan mutanen baya ta tanaji idan mutane sun kangare wa manzanninsu, Allah subhanahu wa ta'ala yakan turo hallaka akan waɗannan al'ummomin. Da haka Allah ya ce faqad madat sunnatul awwalin. Anan sunna, ko kaƙi ko kaso, tana nufin hallakarwa. Idan ni a karan kaina Abdulaziz baka yadda da abin da na faɗa ba, to bari na yi maka ishara zuwa ga inda za ka yadda. Ka je ka duba cikin tafsiru Tabari, ka je ka duba cikin tafsiru wato na Imamul Baghawi, ka duba Imamu Sa'adi, ka duba Ibn Kathirin, ka duba kai Jalalain nan kusa-kusa, za ka ji sun faɗi abin nan da na faɗa a nan wajen. Ya ‘yan uwa musulmai, ina so in ce sunna ta zo ne da mummunar ma'ana, ma'anar hallakarwa ga waɗanda suka kangare wa Allah subhanahu wa ta'ala. Ya ƙara faɗa yana cewa walaƙad arsalna min qablika fi shiya'i
ولقد أرسلنا من قبلك في شيع الأولين.
Wa ma yati
وما يأتيهم من رسول إلا كانوا به يستهزئون.
Allah yake cewa la yu'minu bihi.
لا يؤمنون به وقد خلت سنة الأولين.
Wa qad madat. Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa wa laqad arsalna min qablika fi shiya'il awwalin. Yace wa ma ya'tihim min rasulin illa kanu bihi yastahzi'un. Sai Allah yake cewa la yu'minuna bihi wa qad madat sunnatul awwalin. Allah ya ce idan ya turo manzon, mutane ba sa imani da wannan manzon. Sai Allah ya ce wa qad madat sunnatul awwalin. Anan ma sunna tana nufin ƙaryata annabawan Allah alaihi musallatu wassalam. Da haka a nan wajen ma sunnar nan fa ba ta zo da kyakkyawan ma'ana ba, a nan ma ta zo ne da mummunar ma'ana. Ya kamata in har da gaske ne ita wannan sunnar akwai wani abu da za a kira shi sunna, a kira shi sunna, a kira shi sunna, to ya kamata mu ji ambatansa ya gangaro da irin wannan ma'anar da ake bashi ta cewa in an ce sunna, kaza na manzon Allah, kaza na manzon Allah, to ya kamata mu ji ambatan wannan abun ya gangaro wato a cikin Alkur'ani mai girma. Amma ko gurare biyu da aka samu ambatan sunna da ma'ana mai kyau, to ta zo ne a siyakin auratayya. Da haka kenan ba laifi ba ne mu ce aure sunnar annabawa ko mu ce aure sunnar Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya sunnanta ta a cikin bayansa kenan. Don haka ‘yan uwa musulmai, duk waɗannan abubuwan da ake yi na yaɗa kalmar sunna sunna, ake yunƙurin kafirta wanda bai biyayya da ita ba, ake yunƙurin ɗaukan wanda ya rungume ta hannu biyu biyu akan cewa shine mutumin kirki, wato abin da ke cikin wannan shine wani ramzi ne daga cikin rumuzu na siyasar addini. Mutum ya amfani da wani ramzi don ya tallata hajarsa wato ta jam'iyyar siyasa ko kuma na wani abu na kasuwanci. Wannan kawai abin da ke cikin wannan kenan. Da haka yan uwa musulmai, ba tare da lallai sai na kawo guraren gabaki ɗaya ba, Allah ya ƙara cewa in kanu la yastafizunaka min al-ard.
وإن كادوا ليستفزونك من الأرض ليخرجوك منها.
Wa idan la
وإذا لا يلبثون خلفك إلا قليلا. سنة من قد أرسلنا قبلك من رسلنا ولا تجد لسنتنا تحويلا.
Allah ya ce wa in kanu, in al-mukhaffafa bi ma'ana inna, saboda an samu lamu taukidi a gaba. Sai ce wa in kanu lallai, wa in kadu lallai sun kusa, la yastafizunaka min al-ardi, su fauce ka daga kan ƙasa, li yukhrijuka minha, dan su fitar da kai daga cikinta. Allah ya ce wa idan da a ce sun yi hakan, la yalbasuna khilafaka illa qalila, ba za su zauna ba a bayan ka sai dai ɗan kaɗan. Allah ya ce sunnata man qad arsalna Qablaka min rusulina, in ji Allah, ya ce wala tajidu lisunnatina tahwila, ma'ana ba za ka samu wata karkata, wato karkata game da sunnar mu ba. A nan ma sunna ta zo ne da mummunar ma'ana, cewa al'adar Ubangiji subhanahu wata'ala shine yakan mu'amalanci mutane da irin yadda suka mu'amalanci annabawansu, na in sun fitar da su, to su ma Allah yakan turo waƙi'a da za ta zo ta darkake su ga baki ɗaya. Ibn Kasir yake faɗa cikin tafsirinsa, yake cewa ai hakaza adatuna fil ladhina kafaru bi rusulina wa adawhum bi khurujir rasuli min bayni adhhurihim ya'tihim al'azab, walaula annahu sallallahu alayhi wa sallama rasulur rahma laja'ahum min an-niqami fi dunya ma la qibala li ahadin bihi, ولهذا قال تعالى وما كان الله ليعذبهم وأنت فيهم. Da haka ‘yan uwa musulmai, waɗannan su ne gurare uku cikin gurare guda tara da zan ambata mana wanda ambatan sunna ya gangaro, amma da ya gangaro bai zo da ma'ana irin wacce suke tunani akan sunna ɗin ba. Guraren guda biyu da Allah ya magana, ya yi magana akan gurin Zaidu, da ya magana cewa ma kana ala nabi min harajin.
ما كان على النبي من حرج فيما فرض الله له.
Sunnatullah.
سنة الله في الذين خلوا من قبل.
Allah ya ce ma kana ala nabi min harajin fi ma farada Allah la, sai ce sunnatallah. A nan ne kadai ya kawo ta da ma'ana wacce take mai kyawu, shi ɗin ma munhasir ne akan abin da ya danganci lamarin aure. Sai kuma can bayan ya ambato guraren da Allah subhanahu wataala ya haramtawa wato mutane auren matayen da ya haramta musu, ya kuma ce ya halasta musu abin da ke baya, ya ce yuridullahu an yubayyana lakum.
يريد الله أن ليبين لكم ويهديكم سنن الذين من قبلكم ويتوب عليكم.
Wa yahdiyakum. Sai Allah ya ce yuridullahu liyubayyana lakum. Duk da Allah ya ambato haramci da halacci, ya ce yana so ne ya bayyana muku abin da yake buƙata da ku na haram da kuma abin da yake buƙata da ku na halal. Ya ce wa yahdiyakum sunanan ladina min qablikum, ya shiryatar da ku hanyoyi na waɗanda suka gabata kafin ku. Ashe iya waɗannan guraren su ne Allah ya kawo sunna da ma'ana ma mai kyau, shi ma kuma ma'anar mai kyau ɗin a taƙaice akan maganar aure. Ashe kenan idan ma mun ce sunnar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, za mu ɗauka cewa sunna ce irin ta aure, ba sunna ce ta fitsari a tsaye ba, domin mu ba mu imani cewa manzon Allah yana fitsari a tsaye ba. Ba sunna ce ta riƙe hannun baiwa mace wadda ba halaliyarsa ba su dinga zagaye cikin gari ba, ba wannan sunna ake nufi ba. Ba sunna ce ta yana ji yana kallo ya bari sallah ta wuce ba, ya haɗa salloli guda biyu, ba wannan ake nufi ba. Kai a taƙaice in ce da ku dai, sunna da ake maganar sunna a wannan gurin, wallahi ba irin sunnonin da Bukhari ya tattara a cikin littafinsa ba ne ba. Ba irin sunnonin da Bukhari ya tattara, wato Muslim ya tattara a cikin littafinsa ba ne ba. Sunnonin da yake magana a nan yana magana ne waɗanda suka danganci lamarin aure. Da haka ‘yan uwa musulmai, wannan kalma da kullum ake gigita mutane a kanta, in ka ce kai ba ahlus sunna ba ne, ana ganin wani wato kafiri ne a zaune. Idan ka kore wa kanka cewa kai ba sunna kake bi ba, ana ganin wani kafiri ne. To ya kamata ita wannan sunnar ya zama cewa ambatanta ko da da ishara ya zo a cikin Alkur'ani mai girma. Iya shubhar da mutum zai iya kawowa ita ce, sai ya ce ai Allah ya ce wa anzalallahu alaikal kitaba wal hikma, sai ce alkitab yana nufin Alƙur'ani, Alhikmatu kuwa yana nufin as-sunna, wanda idan za a yanka shi bai isa ya kawo wani nassi daga Alƙur'ani wanda zai tabbatar da ikirarinsa ba cewa in an ce alhikmatu ana nufin as-sunna, tare da cewa in an kalli alkitabu aka ce mene alkitabu, Alƙur'ani zai iya yin bayani da cewa alkitabu shine Alƙur'ani. Hamim wal kitabil mubin.
حميم والكتاب المبين.
Inna anzalna, inna ja'alnahu.
إنا جعلناه قرآنا عربيا لقوم يعلمون.
Allah ya ce la'allakum taqilun. Ya ce ha'un mimun, ya ce wal kitabil mubin, da littafi wanda yake mai bayyana gaskiya da ƙarya. Ya ce inna ja'alnahu qur'anan arabiyyan la'allakum taqilun. Ya ce lallai mu ne. Allah ya ce wal kitab, ya ambaci sunan shi da cewa alkitab, amma a gaba sai ya ce inna ja'alnahu, mu ne muka sanya wannan alkitab din qur'anan a matsayin alqur'ani. Ashe idan mun ce alkitabu ana nufin alqur'ani, ashe muna da gurin fakewa kenan. Alqur'ani zai ba mu kariya cewa alqur'ani shine alkitabu. Amma kai yanzu da kace as-sunnatu alhikmatu ana nufin as-sunna, ya zama dole a kanka ka kawo nassi bayyananne da zai bayyana cewa alƙur'ani ya bayyana cewa idan aka ce alhikma ana nufin as-sunna irin wacce kake ikirari kenan. Da haka shi lamarin addini ana yin shi ne da dalili, ba da ra'ayi ba ko ganin dama, ba wai da ganin cewa su wane suna yi bari mu yi ba, ana yi ne da dalili. Da haka wajibinka shine in har ka ce alhikimatu ana nufin sunna da kake ikirari ne, to dole sai ka jawo aya, kamar yadda aka jawo aya ta yi bayanin cewa alkitabu alƙur'an, sai ka ce kuma alhikimatu bi ma'ana as-sunna da dalili kaza cikin Alƙur'ani mai girma. Amma ka faɗa ka yi shiru da ka yi gum da bakinka, ya zama cewa kuma ka tsaya kan wannan kana kafirta wanda bai imani da wannan ba, wannan abu ne wanda ba zai samu karɓuwa cikin addinin Musulunci ba. Yan uwa al'ummar musulmai, mu sani kada wani abu ya dinga ba mu sha'awa. Kullum ku mabiya Alƙur'ani ne zalla, musulmi zalla, Alƙur'ani zalla. Kar ku kuskura wani abu ya dinga ba ku sha'awa, kuma kar ku kuskura ku dinga yin sakaki 'ya'yanku suna sha'awar wani abu wanda ba Alƙur'ani mai girma ba. Lallai ne ku yi iyayi ku tabbatar da 'ya'yanku akan Alƙur'ani zalla, akan Musulunci zalla. Yanzu an juya salon yaƙi ya canza, yanzu ba yaƙi ake da takobi ba, ana yin yaƙi ne da ake kira alghazwul fikri, wato yaƙi na tunani. Sai a wato amfani da tunani a yaƙe ku baki ɗaya ku ba ku sani ba, domin idan ku kun yi kaurin wuyan da kun wuce a janye ku, to akwai dabaru kuma da ake bi, tun da yanzu kuna da sha'awa na kai wato 'ya'yanku makarantun boko da makarantun islamiyya da sauransu. Gashi ku ba ku da makarantun boko, ba ku da makarantun islamiyya, yanzu a iyaka nan kaɗai ya isa a yaƙe ku. Dalilin 'ya'yanku za a ba su tarbiyyar da aka dama. Da in musulmai dai, wato Alƙur'ani mai girma shine abin da ya kamata kullum mu dinga kwatanta 'ya'yanmu ƙwarai da gaske, kuma wato shine abin da ya zama dole matuƙar muka miƙe wajen faɗakarwa a ci gaba da shajja'a mutane akan wannan manufar. Idan har wanda yake bin sunna zai tashi ya tada jijiyar wuya, ya ɗaga murya, ya shajja'a zukatan mutane akan binta bayan ba ta da asali a cikin Alƙur'ani mai girma, in har wannan zai yi haka, to ya 'yan uwa musulmai, ina ga wanda yake riƙe da Alƙur'ani mai girma? Don haka lallai ne idan har muna da garanti mun gamsu da cewa Alƙur'anin nan shi kaɗai Allah ya amince a addini da shi, to ya zama dole a kanmu ya 'yan uwa musulmai mu dinga yi iyayi, muna ɗaura matanmu a kai, sannan muna ɗaura 'ya'yanmu a kansa. Idan da ita wannan sunnar da ake faɗa da gaske ne bayan Alƙur'ani akwai ta, to da ya kamata a gurare ukun nan da zan faɗa, wanda shine zance na ƙarshe insha Allah, ya kamata mu ji ambatanta ma ya fito a wannan gurin. Wata rana Aljanu sun zo wucewa suka tadda Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana karatun Alƙur'ani ko yana karantar da Alƙur'ani. Da suka zo suka ji Alƙur'anin da suka ko Allah ya ce qul uhiya ilayya annahu
قل أوحي إلي أنه استمع نفر من الجن فقالوا إنا سمعنا قرآنا عجبا يهدي إلى الرشد فآمنا به ولن نشرك بربنا أحدا.
faqalu inna yahdi ولن نشرك Allah ya ce ƙul, Annabi ga ya musu, ka ce uhiya ilayya, ni ɗinnan an mun wahayi, annahu, yadda al'amari yake, istama'a nafarun min aljin, wani gungun jama'a wanda adadinsu bai wuce 10 ba. Domin kalmar nafar in an ambace ta a Larabci ana nufin wani adadi na mutane da ya wuce biyu bai kai 10 ba kenan. Nafarun min aljin, wani gungu na aljanu sun saurari Alƙur'ani. Faƙalu, sai suka ce inna sami'ina ƙur'anan ajaba, lallai mu mun ji Alƙur'ani wani abin karatu abin mamaki. Ya kamata idan har yadda ka fahimta cewa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana karantar da Alƙur'ani da wani abu mai suna sunna ne, to ya kamata ya zama aljanin nan abinda suka ji daga manzon Allah ya zama alkitabu wa sunna ne. Amma da wani dalili idan mu ka raina tunaninmu da fahimtarmu, ka raina ganewarmu, to yaya waɗannan aljanin, shin ba su ji sunnar ba ne ba yasa ba su ba da labarinta ba, ko a'a sun ji ta amma la mahalla laha min al-i'rab? Me ake nufi da wannan? Ya kamata ka amsa wa kanka wannan. Shin aljanun nan ba su ji sunnar ba ne ba suka ambata cewa sun ji Alƙur'ani? Wannan abu ne wanda ya kamata mutum ya lura da shi. Allah ya ce zalika bi anna minhum qissisin.
ذلك بأن منهم قسيسين ورهبانا وأنهم لا يستكبرون.
Wa idza sami'u ma
وإذا سمعوا ما أنزل إلى الرسول ترى أعينهم تفيض من الدم مما عرفوا من الحق يقولون ربنا آمنا فاكتبنا مع الشاهدين.
Na'am. Yaquluna Allah ya ce wa idza sami'u ma unzila ila rasul. Anan yana magana ne akan Ahlul kitabi. Yace a lokacin da suka ji abin da aka saukar wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, tara a ayunahum, za ga idanuwansu tafidu min ad-dam'i, tana zubar da hawaye, mimma arafu min al-haqq, saboda abin da suka gane na gaskiya. Yaquluna rabbana amanna faktubna ma'a shahidin, suna cewa ya Ubangijinmu mun yi imani, don haka ka rubuta mu daga cikin masu wato masu shaida. Abinda nake so in ɗauka a cikin nan, Allah ya ce wa idza sami'u ma unzila ila rasuli, lokacin da suka ji abin da aka saukar wa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Sukan cewa ma ɗin mubahama ce, takan ɗaukan abu guda biyu. To sai mu ji Alƙur'ani ya ce wa nunazzilu min alƙur'ani.
وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين.
Allah ya ce wa nunazzilu min alƙur'an, muna sassaukarwa, sai kawo min bayaniya, muna sassaukar da Alƙur'ani. Ashe abinda Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar wa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam shine Alƙur'ani. Ya faɗa har ila yau da sarihin zance yana cewa Wa uhiya ilayya hadha
وأوحي إلي هذا القرآن لأنذركم به ومن بلغ.
Abinda dai nake so in ɗauka shine, ina so in fahimtar da mu cewa abin da aka saukar wa manzon Allah ɗin shine Alƙur'ani mai girma. Allah ya ce a lokacin da Ahlul kitabi suka ji abin da aka saukar wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ya kamata idan har yadda kake ɗaukan sunnan nan haka abin yake, to ya kamata wajen ambatansu su ma'anan ya zama cewa bayan sun ambato Alƙur'ani, sannan kuma su ambata cewa sun jiyo wani abu mai suna sunna daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Da haka dai abin da nake cewa ‘yan uwa shine, na yi imani da cewa babu wani mutum da zai iya kawo wata aya kai tsaye da take goyon bayan abin da suke ta tallatawa, suna ta yaƙar mutane da shi. Hatta kai yau ɗan Shi'a shi ma yakan cewa wai shi yana bin sunnar Manzon Allah, tare da cewa da babu dalilin da zai sa ka ji ɗan Shi'a ya ce shi yana bin sunna, sai dai ce Shi'a yake bi. Kai ya'yan uwa musulmai, guri na uku mu lura da shi, Annabi sallallahu alaihi kafin ya bar duniya ya kai ƙarar mutanensa akan Alƙur'ani mai girma. Idan da a yadda muka ɗauka ko yadda suka ɗauka cewa Annabi ya karantar da Alƙur'ani ne da wani abu mai suna sunna, da a ce haka ne, to da ya kamata ya zama cewa report ɗin da zai kai wa Allah ya kai report ɗin da Alƙur'ani da kuma sunnar da suke magana. Amma ya ce wa qala ar-rasul ya rab.
وقال الرسول يا رب إن قومي اتخذوا هذا القرآن مهجورا.
Allah ya ce wa qala ar-rasul ya rabb. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce ya rabb, asalin shi ya rabbi ne, sai aka share ya wato idafa, aka ce ya rab, ya Ubangiji. Ya ce inna qaumi, lallai mutane na, ittakhadhu hadha alquran mahjura, mutane na sun riki wannan alƙur'anin a matsayin abin ƙauracewa. Shin idan har da gaske ne cewa Annabi ya karantar da Alƙur'ani da sunna, wai ita sunnan nan kowa ya yi imani da ita ne? Ya kamata mu san da wannan. A sunnar Allah subhanahu wa ta'ala wajen turo annabawa, ya ce bai taɓa turo wani manzo ba sai an mai izgilanci. Babu wani abu ko na mu'jiza ko na karantawa a baki da wani annabi daga cikin annabawan Allah ya zo da shi illa face sai mutanensa sun ƙaryata. To ita sunnan nan in har da gaske an ba wa Annabi ita, to don me ba mu ji Annabi yana kai koken mutanensa zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala kan cewa sun ƙaryata sunnar ba? Wa qala ar-rasul ya rab inna qaumi ittakhadhu hadha al-qur'ana mahjura. Yace ya Allah, lallai mutane na sun riƙi wannan alƙur'anin abin ƙauracewa. Dan Allah, idan har da gaske ne akwai sunnar da kake faɗa, ya kamata ya zama cewa Annabi bayan ya ce sun riƙe alƙur'ani abin ƙauracewa, sai ya ce wa sunnati, da kuma sunnata. Amma lokacin da kake ambata mana haka, to kamar kana gaya mana cewa e akwai ta, amma kafiran zamanin Annabi duka sun yi imani da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan ko dukka sun yi imani da sunnar, to wannan sunnar fa ta fita daga cikin da'irar abin da Allah yake ba annabawa. Dan shi Allah kam ya ce babu wani manzo da zai turo dole sai an karyata shi. Da haka ‘yan uwa musulmai, a haƙiƙanin gaskiyar magana, a wajen wato tabbatar da abin da ake tabbatarwa, Da tallata abin da ake tallatawa, tabbas akwai munamuna a ciki, sannan akwai rufa-rufa a ciki, sannan kuma an yi amfani da falsafa, ƙwarewa wajen tunani da dabarun tunani wajen tallata wa al'umma abin da ba gaskiya ba ne ba, kuma mutanen suna karɓa. Yanzu har a cikin gari yara kwalliya suke da ni Ahlus sunna ne. To da haka muke fata yadda yau wasu suke kwalliya da cewa su Ahlus sunna ne, haka muke fata yau da gobe, faɗakarwa ta yau da gobe ya zama cewa ta yi tasiri. Mutanenmu yadda kowa yake bayyana wato kansa a matsayin kansa, yake bayyana kansa a matsayinsa cewa shi ɗan Shi'a ne, cewa shi ɗan Tijjaniya ne, cewa shi Ahlus sunna ne, haka muke so kowanne musulmi mabiyin Ƙur'ani shi ma a ko'ina ya ayyana cewa shi musulmi ne zalla, ɗan Ƙur'ani zalla. Wannan shine abin da ya kama. A wa kaifa akhafu ma ashraktum.
وكيف أخاف ما أشركتم بالله.
Wa kaifa akhafu ma
وكيف أخاف ما أشركتم ولا تخافون أنكم أشركتم بالله ما لم ينزل به عليكم سلطانا.
Idan har wanda yake bin ƙungiyoyi na addini bayan Alƙur'ani ya gaya mana cewa ƙungiyanci a addini shirka ne, idan har wanda yake ɗan ƙungiya ya fito ya yi ikirari, ya tada jijiyar wuya, ya yi ikirarin cewa shi ɗan ƙungiyar kaza ne, idan har wanda yake shari'a da wani littafi wanda ba Alƙur'ani ba shi ma ya fito ya shelanta imaninsa da littattafan ɗagutai baicin na Allah, to ina ga wanda ya taƙaitu akan musulunci kaɗai kuma ya taƙaitu kan Alƙur'ani zalla? Wa kaifa akhafu ma ashraktum, ta yaya ni mabiyin Alƙur'ani, musulmi mabiyin Ƙur'ani, zan ji tsoron abin da kuke shirka da shi? Wala takhafuna annakum ashraktum billah, alhali ku ɗin ba kwa jin kunyar yin shirka da Allah. Idan har wanda yake cewa shi Ahlus sunna ne, ku tuna fa, shugaban ƙungiyar Izala idan ya miƙe a mimbarin ƙasa ma baya cewa "Assalamu alaikum ‘yan uwa musulmai", sai dai ya ce "Assalamu alaikum ‘yan uwa na ‘yan Izala", haka ke cewa. To idan har wani zai saka mimbari ya ce shi ɗan Izala ne, to ina ga kai? Da haka ‘yan uwa, a ko'ina ku yi claiming cewa ku ‘yan Ƙur'ani zalla ne, a ko'ina ku yi claiming ɗin cewa ku musulmai ne zalla. Kuna cikin Najeriya ne, ƙasar democracy, ƙasar da ta bawa kowa damar yi addininsa. Abu ɗaya ne ba za mu so ba, ba za mu so kai rashin mutunci, kai rashin kyautawa ba, kuma sannan ka ce kai ɗan Ƙur'ani zalla ne. Ba za mu so haka ba. Amma duk sanda kai nagarta, mutane suka ji a jikinsu kai mutumin kirki ne, in so samu ne ka bayyana matsayinka don kakkai talla ga wasu, domin dole in kayi nagarta, dole fa ka tallata wani ɓangare na addini. Da haka lallai ne yan uwa musulmai mu yi addini nan da gaske ba da wasa ba, domin babu abin da zai maka amfani in ka mutu banda addininka. Da haka yan uwa musulmai mu yi itizazi sosai da Alƙur'ani, mu yan Ƙur'ani zalla ne. Mu dinga gaya wa 'ya'yanmu cewa mu 'yan Ƙur'ani zalla ne, mu gaya matanmu cewa mu 'yan Ƙur'ani zalla ne, maƙotanmu mu 'yan Ƙur'ani, kowa mu gaya mai mu 'yan Ƙur'ani zalla ne. A cikin wannan wallahi babu nadama, a cikin wannan babu nadama, a cikin wannan babu kasawa. Iyakacin abin da mutum zai ɗauka na mataki a kanka shine ya daina ma sallama. To in ya daina kuma sai me? In ya daina sai me? Ta iya yiwuwa faɗa yake da kai, amma sutura wannan kafi sakawa. Wata rana ma zagayowa zai ce matata an kai ta asibiti, ina neman taimako. To wannan za ka ɓoye addininka?
Wanda zai zagayo ya nemi taimakon 500, 1000, 2000 a hannunka, shi za ka ji kunya bayyana addininka? Wallahi ko alama, yan uwa musulmai, ko alama. Yana daga abin da ya cuci aƙidar Ƙur'ani, ɓoye kai, ɓoye kai. Kai, ba ku sani ba ne, mulhidai sun fara yawa a Najeriya. A da suna da yawa a Najeriya, amma suna ɓoye kansu. Amma yanzu ilhadi a yanzu ya fara fitowa ɓaro-ɓaro akan social media da ma cikin society, cikin mutane. Yanzu masu ilhadi, ilhadi ina nufin masu cewa babu Allah, ba mala'iku, ba kaza, yanzu ƙiri-ƙiri babu yakana suke faɗa cikin gari cewa babu Allah. To idan har wa'annan sun fara wannan, shekarar mu a Najeriya ne da awa Ƙur'ani, shekarar ta nawa a Najeriya ana yin ta? Daka lokaci ya wuce na ɓoye kai a ko ina ne. Wallahi ku bayyana Ƙur'ani zalla kuke bi, da wannan za ku tallata Alƙur'ani, domin idan kuna ɓoye kanku, to wannan abun kusan abun kunya ne kenan a gare ku. A ko ina ne ku faɗa ka, wallahi tallahi babu komai, babu abin da zai faru. In ma kana ƙarƙashin mutum ne don aƙidarka ya kore ka, to ka sani Allah subhanahu wata'ala zai canza ma mafi alkhairi da wannan. Amma abin da muke cewa shine, wallahi dole ne mu yi amfani da ƙuruciyarmu mu zaburar da mutane kan Alƙur'ani zalla, su daina ɓoye kansu, su daina jin tsoron bayyana kai. Mu 'yan Ƙur'ani zalla ne a kowace munasaba, mu 'yan Ƙur'ani zalla ne. Idan taron security za a yi aka gayyace mu, lallai mu 'yan Ƙur'ani zalla ne, babu wannan kawaicin. Wannan shine haƙiƙanin wa haƙiƙar da ya kamata a ce mun ginu a kanta, kuma mun ɗaura 'ya'yanmu a kai, ya zama cewa wato ƙananan yara cikin abokansu suna itizazi cewa mu 'yan Ƙur'ani zalla ne. Wannan shine abin da ya kamata, domin idan har mushriki bai ji kunya yin shirka ba, babu dalilin da mai kaɗaita Allah zai ji kunya kaɗaita Allah subhanahu wataala. Da haka ƴan uwa musulmai, mu yi addinin nan da gaske, kuma sannan mu yi shi da ikhlasi. Ko kusa kar mu kuskura mu yi wani abu a wannan addinin don mu nema wa kanmu yabo a gurin wani, kowaye shi, kowaye shi, kowaye shi. Kar mu kuskura mu yi wani abu ba da ikhlasi ba. Duk abin da za mu yi daidai da tilawa Ƙur'ani da za mu zauna ƙofar gida mu yi, to mu yi shi don Allah subhanahu wa ta'ala. Idan mun yi don waninmu, to ba za mu jure ba. Sannan kuma in mu mutu haka, ba mu da rabo a gurin Allah subhanahu wa ta'ala. Idan har masu wa'azi sun miƙe a gabanku sun ja hankalinku akan ƙara ƙanƙame Alƙur'ani, to har ila yau fa innahu min lawazimihim, yana daga wajibinsu, abin da ya zama dole a kansu, ya zama kuma cewa suna faɗin kalmomi da za su ƙara wa mutane taƙawa, jin tsoron Allah subhanahu wa ta'ala. Lallai ne kar ka yi wasa da sallah, lallai ne kar ka yi wasa da istighfari. Duk abin da za ka yi a rayuwarka, ka kalli me Alƙur'ani ya faɗa. Za ka yi ibada, ka kalli abin da Alƙur'ani ya faɗa. Muna cewa idan ka aiwatar, ka bi wannan aikin naka da istighfari. Wannan zai taimaka ma ƙwarai da gaske wajen ginuwar ayyukanka. Amma ya zama cewa kullum za ka zo wa'azi, amma ba za ka ji faɗakarwa akan lamarin takawarka ba. Ita kuma takawan nan da ita ne kaɗai ake zuwa aljanna. Kai, bari ku ji wani zance mai ban sha'awa cikin Ƙur'ani. Allah ya ce: zuyina lillazina kafarul hayatud dunya.
زين للذين كفروا الحياة الدنيا ويسخرون من الذين آمنوا والذين اتقوا فوقهم يوم القيامة.
wallazina taqaw Wallahu
والله يرزق من يشاء بغير حساب.
Allah ya ce zuyina, ina so ku fahimci abin da ayat ta karantar. Ya ce zuyina lillazina kafarul hayatud duniya, an ƙawata san rayuwar duniya ga kafirai. Sai Allah ya ce Wa yaskharuna min alladhina amanu, sai kafirai suke izgilanci ga masu imani, da mai imanin da ya yi imani yake bin ɗabi'u na Alƙur'ani, yake mu'amala da mu'amalar Alƙur'ani, da kuma mai imanin da ya yi imani da Alƙur'ani amma baya yin mu'amala da Alƙur'ani, baya ɗabi'antuwa da ɗabi'ar Alƙur'ani, duka wa'annan masu imanin sunansu ‘yan ƙalaƙato a gurin maƙiya addinin Allah subhanahu wa ta'ala. In dai ka raɓu da mabiya Alƙur'ani, duk shegantakarka, to sunanka ɗan ƙalaƙato a gurinsu. Da haka a wajen suka, a wajen cin mutunci, ba sa bambancewa, ba sa warewa tsakanin wanda yake yi da gaske da wanda baya yi da gaske. A ina za a ware? Ku fahimci zancen fa, ya ce wa yaskharuna min alladhina amanu, sai Allah ya ce wallazina taqaw, bai ce wallazina amanu ba, sai ce wallazina taqaw, waɗanda suka ji tsoron Allah cikin waɗancan muminan da aka yi wa wancan izgilancin. Fawqahum yawmal qiyama, su ne saman kafirancan ran alƙiyama. Ashe kenan ko da imani sai da taƙawa. To tambaya ta anan shine, da Allah ya ce wallazina taqaw, waɗanda suka ji tsoron Allah cikin waɗancan masu imanin, fawqahum yawmal qiyama, to tambaya ta, ina muminan da ba su yi taƙawa ba, suna ina? Kenan sun zama munafukai kenan ko? Suna nan fi darkil asfali minan nari kenan. Da haka ka yi ƙoƙari, ya kai ɗan uwa, kar ka kasance cikin wa'annan mutanen. Kai iyaye ya zama cewa wa'azin da kake zuwa yana zama hujja a gare ka ne, ba hujja a kanka ba. Allah ya ce wallazina taqaw fawqahum yawmal qiyama, waɗanda suka ji tsoron Allah cikin waɗannan muminan su ne sama da waɗancan kafiran ranar alƙiyama. Da haka ‘yan uwa musulmai, kaɗai za ka iya samun damar rama dariya ne ga waɗanda suke maka dariya a nan gidan duniya. Za ka samu damar rama wannan dariyar ne a yinin alƙiyama, a lokacin da ya zama kayan muƙarnar imaninka da taƙawa. Wasu in ɗansu, wato in ana magana taƙawa, sukan ɗauka cewa wani abu ne na kakaci kawai, a faɗa dai a more, a yi raha da sauransu a wuce. Ba haka ba ne ba. Dole in ba ka da taƙawa, wallahi ba za ka je aljanna ba. Dole ne sai ka zan mai taƙawa. Kana so ka san mai taƙawa, ka je karanta laisal birra ila akhiril aya, za ka ji abin da ta karantar da kai. To kai iyayi ka ɗabi'antu da irin wa'annan ɗabi'u, za ka zanta cikin matsoron Allah subhanahu wa ta'ala, wanda kuma wannan shine babban unwani, babban shaida, certificate ɗin da zai baka damar shiga cikin gidan aljanna. Domin Allah duk a munasabar da yake bayanin aljanna yana cewa inna lil muttaqina inda rabbihim jannatun na'im, waɗanda suke tsoron Allah suna da aljanna ta ni'ima a gurin Allah subhanahu wataala. Daka yan uwa, yan uwa, yan uwa, ikirarinmu na imani ya ƙaru, amma ya zama cewa kuma takawarmu kuma tafi wato ikirarin namu ƙaruwa. Aikinmu ya fi bakinmu wato yawa, aikinmu ya fi maganarmu yawa, an gane ko? Takawarmu tafi ikirarinmu yawa, ya zama cewa kafin mu furta ƙur'ani zalla mun aiwatar da ƙur'anin wato sama da sau 10. Wannan shine kaɗai zai kai mu ga cin nasara. Larabawa na cewa idin nas bi khuluqin hasan, ya ce ya kai ɗan uwa, kai wa mutane wa'azi da ɗabi'u masu kyawu. Kullum in an yi mu'amala da kai ta kasuwanci, to a ji daɗi, ai farin ciki, a gane baka da cin amana, a gane kana da riƙon amana, a gane kai mutumin kirki ne, baka ƙarya, baka cin mutunci, baka kaza, a san ka da wannan. Wannan kaɗai zai zama dalilin da zai sa mutum ya fara binciken wane ne kai. Ku je ku nemi littattafai ko na Larabci ko na Hausa waɗanda suka yi bayani kan tarihin shigowar musulunci cikin Najeriya. Kun san ya fara shigowa ne ta ɓangaren Borno, ɓangaren gabas kenan. Asalin yanayin shigowarsa, ya shigo ne ta hanyar Larabawa 'yan kasuwa.
Suna zuwa wato su yi mu'amala mai kyau da mutane da sarkin gari da sauransu. A nan ne sarki ya karɓi musulunci ta sanadiyar wani ɗabi'a tasu da kuma sauran mutanen gari. Da haka yan uwa musulmai, da ina cewa kullum mu dinga siffantuwa da siffar Alƙur'ani, mu'amalantuwa da mu'amalar Alƙur'ani, ɗabi'antuwa da ɗabi'a ta Alƙur'ani mai girma. Wannan kaɗai shine abin da zai kai mu zuwa ga cin nasara. Wannan karatu da na fara buɗe a wannan guri, tabbas ban yi shi yadda nake so na yi shi ba. Insha Allah ta'ala za mu gabatar da shi a wani gurin Allah ya yarda. Allah ya gaza mana. Alhamdulillah rabbil alamin.
Allahu akbar. Allah ya saka da alkhairi.